Basma, yaushe kika shigo ban sani ba?
Akwai damuwa, ba haka na saba ganin yanayinki ba.
Babu komai fa.
A iya sani na da ke, ba haka na san yanayinki ba, me ke damunki ne?
Wai Bilal ne zai ƙara aure, kuma ya faɗa min.
To, yaushe aka yi daren har gari zai waye? Akwai abin da yake faruwa dai gaskiya. Bari mu gani, na san maganin matsalarki. Kin ga wannan hoton maganin da aka yi bai-bai a jiki? Idan kika yi amfani da shi, kin yi bai-bai da duk wata matsalarki da take cikin gidan aure.
Dodar for women na mata shine mai sitirta mata.
Bye bye.
Dodar for women na mata
Dodar for
Shi ne maganin dukkanin wata matsala ta?
Shi ne maganin matsalarki.
Shikenan Basma, zan gwada in gani. Idan ya so kika dawo nan da kwana 2, za ki ji labari insha Allah. Na gode sosai.
Na gode ni.
Shikenan, mu daina rufe.
Dodar for women na mata.
Sai wani murmushi kike sai ka ce an kin ga wani wannan.
Kai ma murmushin nan kake, ba wai iya ni kaɗai nake yin murmushin nan ba.
To shikenan, sai ki hana ni murmushi. Sani kun kuka.
Ni na isa. Yawwa, to ga jakar. Yawwa, na ce yaya batun ƙara auren?
Ƙara aure kuma? Ina da kiya za a ce zan ƙara aure. Ai yanda aka gina ki ɗin nan, aka zana ki, babu yanda za a yi ƙara aure ga ki a cikin gida. Dama matsalar nan fa ɗaya ce, matsalar ki ce, kuma kin riga kin gyara ta. Wane irin ƙara aure kuma zan yi? Kin ga?
Haka ne.
Ki daina yin wata magana ƙara aure, kin ji ko?
To.
Na ce idan na fita, me kike son in taho miki da shi?
Eh, ina so ka taho min da ɗoɗar for women.
Ɗoɗar for women?
Mhm.
To shikenan. Kada ki damu. Kin same shi kin gama.
Da gaske yayana?
Da gaske.
Shikenan, sai kin dawo.
Bye bye.
Bye. Ɗoɗar for women.
Dodar for women na mata shine mai sitirta mata. Dodar for women na mata magani mai
Mu je ɗan Ningi mai magani dakta. Dakta Safiyanu ba. Ku sha maganin Dakta Safiyanu yayi, mu sha magani mu kula da lafiya daidai. A sha maganin Dakta Safiyanu Ningi. Ki zo ka zo gun dakta, lafiya ta zo. Mata maza lalle jiki sai da gyara. Da sunanka Allah kaliki makaɗaici. Kai kake bayarwa nawa gwanina. Kai kake yin kyauta ka ƙara da maimai. Rabbi na roƙe ka ka haska. Yanzu waƙa zan rera wa jarumina. Safiyanu ɗan Ningi mai magani na.
Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne? Ina masu fama da matsalar basir ko da ya yi tsiro ko kuma yana sa fitar baya? Ina masu fama da matsalar ulcer ko da ta yi chronic? Ina masu fama da matsalar hawan jini? Ina masu fama da ciwon suga wato diabetes? Ina masu fama da cututtukan da aka rasa gano kansu? Su zo su yi mana bayani a wannan guri namu mai albarka. Dr. Safiyanu Ɗan Ningi mai magani ya tanadar muku magunguna kala daban-daban kamar su magunguna na gida da na waje. Akwai garurruka da sake-sake da saiwoyi. Sannan matsalar yaro na goye muna ba da magunguna. Ina mazan da suke da rauni waɗanda ba sa gamsar da iyalansu a yayin mu'amalar aure? A duk inda kuke muna iya turo muku saƙo. Saƙonku zai iske ku ne cikin aminci har inda kuke, ko kuma kai tsaye a tuntuɓe mu ta nambar waya kamar haka.
Mu je ɗan Ningi mai magani dakta. Dakta Safiyanu ba. Ku sha maganin Dakta Safiyanu yayi, mu sha magani mu kula da lafiya daidai. A sha maganin Dakta Safiyanu Ningi. Ki zo ka zo gun dakta, lafiya ta zo. Mata maza lalle jiki sai da gyara. Da sunanka Allah kaliki makaɗaici. Kai kake bayarwa nawa.
Gwanina, kai kake yin kyauta ka kara da maimai. Rabbi na roƙe ka ka haska.
Wa ya san gobe banda Allah sarkin sarki, baya yin zobe sai ya baka a hannun dama. Wa ya san gobe? So cire nutsuwa yake ko a girmamawa kake, baya duban arziki ko a duniya.
Na biya ka kuɗin hayan dan Muhammadu Rasulullahi. Dauda, dan Muhammadu Rasulullahi.
Ni ke yi haka?
Dauda, dan Allah ko fito.
Ku tura ku tura su. Ku jawo su. Ni ke waƙa.
Dauda, dan Muhammadu.
Ni da dukiyata. Turo su. Yo. Yo, yo, ku jawo su. Wallahi shiga gidan. Wallahi tallahi shiga. Yo. Yo, ku jawo su. Jawo su. Yo, yo. Ni zaka ci mutunci ka tura ni? Da ba ka fara koma ciki ba. A ba gidanka ba ne.
Dan to kun yi.
Kar ka yi wa Allah ba.
Da abin da sai da yi. Da abin da sai da kai. Wallahi tallahi.
Kana
Aje su. Aje su. Aje su. Ba za ka koma, ba za ka koma ba. Ka fito kenan wallahi. Wallahi ka fito kenan. Yawwa, sannun ku. Yawwa, ku zo nan. Ku zo nan. Zama shaida. Ni ka jeho. Ni ka zo ka gidana. Ni da gida. In dai haka take. Haya haka take. Allah ya tsine mata. Kuma ga kuɗin haya kan. Ba ba za ka wannan ba. Wata ukun da ka zauna sai na zaro wani a ciki. Rugo kuɗinka. Gashi na ɗebi wata biyun da kai a ciki. Riƙe nan. Ba zan bayar ba. Wallahi. Kuma kai wasan man ɗaure ka.
Dauda, ni kai ma mulakanci.
Na yi maka.
Ba bi na kake bashi.
Eh.
Na biya ka kuɗin hayanka.
Eh.
Ka zo kai man wannan tijara a tsakiyar rana da ni da iyali.
To ni ya sai da gida.
Yadda ka tona min asiri Dauda. Ubangiji Allah ya tona maka asiri.
Wallahi ba zai tona maka asiri ba. Domin dukiya ta ce Allah ba naka ne ka kare ba. Ko naka ne. Ba abu da kake na yi. Nayi.
Duk abin da kai. Dauda, ina ga zan yi abin da za a mata dan ban ba duka.
Na dore ka.
Allah ka gani. Allah kai za ka amsa addu'ata ya Ubangiji. Allah ka amsa addu'ata. Tafida. Alhaji Isa Tafida?
Wai daman ka san shi ne? Na ce wai daman ka san shi?
Sakatare.
Alhaji.
Hayaniyan me nake ji a waje?
Na, Malam Usman ne suka karaso akan maganar zanga-zanga.
Yau ma ya sake dawo Usman nan?
Eh, ya dawo.
Zan yi maganin sa.
Na, abin da ya kamata kenan, ya kamata a ɗau mataki mai ƙwari a kansa.
Wa alaikum salam, DPO. Lafiya lau. Eh, matsalar ƴar ƙarama ce. Dole gidana za a zo. Akwai wani Malam Usman ya takura min, ya fitine ni. Burinsa ya haddasa min fitina. Ya zo ya tara mutane suna so ta da hankalina da hankalin iyalina. Yauwa, dole turo min yaranka. Thank you. Sakatare, ce ne ya shigo.
Ok to.
Yanzu da hankalinka da tunaninka da basirarka ka shiga cikin yara ku zo ku taya min da hankali, ku ɓata min dukiya, ku harƙaza min dukiya, ku ci mutunci na, ku zubar min da kima.
Alhaji, ba cin zarafinka muka ba. Ni hasali taimakonka ne. Duk wanda ya matsa maka ka sauke hakkin mutane a kanka, wallahi Alhaji mai son ka ne. Alhaji, wata 5 ba a ba mu albashi ba, yanzu muna cikin na shida har ya kusa ƙarewa. Da yawa yawan mu Alhaji, da albashin nan muka dogara mu ci da iyalinmu. Akwai leburori a cikinmu, abin da aka samu yau shi ake kaiwa a ci gobe a gida. Alhaji, kana da abin nan ba ka da shi ba. Ka fi ƙarfinsa. Alhaji, kada abincin da talaka yake ci ka kasa biyan shi, tunda mun maka wahalar nan.
To, da kuka kawo ƙorafin ban ce za a share muku hawaye ba?
Alhaji, tun muna bin albashin wata 3 muka kawo ƙorafi. Alhaji, aka yi albashin wata 4, aka yi na 5. Na kuma samun ka ni da kai. Na roƙe ka arziki Alhaji. Ce mun kai na matsa maka in je in yi abin da zan yi. Tun ina danna mutanen nan ina ba su haƙuri. Har aka kai ga ɗaukar matakin yin zanga-zanga. Idan na ce ba zan wuce gaba a yi ba, sai su ga ina bin bayan ka. Wallahi Alhaji.
Har wuyanka ya kauri kenan.
Wallahi Alhaji. Ina yin haka ne saboda in gyara kiyamaka, kar ka tafi kiyama da hakkin wani a kanka.
Ina magana kana magana.
Allah baka haƙuri.
Kun taya min da hankali, kun sace min injina a kamfani, wanda kuma na yi imanin ba wanda ya san sirrin kamfanin nan kamar kai. Kaga da kai haka haɗa baki aka min sata.
Alhaji, ba a ɗaukan maka komai ba.
Na ma ƙarya kenan.
Ban ce ka yi ƙarya ba, amma ni na san Alhaji ba zai iya rantsewa akan an mai sata.
Abin da za a yi, ka kira mun accountant ya shirya mun boca na wata 5, duk a sa hannu cewa an biya su. In ka fita ka kira mun 'yan sanda su tafi mun da shi. Wallahi, wallahi sai ya je gidan yari.
Yawa Alhaji, daman kai kake ɗaga mai kafa. Na sha gaya ma halin mutumin nan. Kowa ya kai sai ya ce sai ya gaya ma gaskiya.
Kuma ya ma sata ba?
To shine daga shi yanzu ta fito fili. Kai ma ka gani da idonka.
A haka Musa a baka, Fir'auna a zuci.
Gaskiya ne.
Burgu. Kira musu tafi da shi.
Ƙwarai ma yanzu yanzu.
Wallahi haka kama abin tausayi, ashe burgu ne kai.
Wannan shiri da kuke kallo a halin yanzu, kamfanin Dodar Herbal Medicine Service su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi domin nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Uwar gida ran gida. Farin ciki na a bar ƙaunata. Wai har yanzu fushin ake yi da ni? Ah, haba farin ciki na. Ke ku ki ɗan saki fuskan ki mana. Anyway, bari in zauna.
Magani mai gyaggyara mata, ni'ima ke ƙara wa mata, uwar gida matsalar ki ta kau, mai sa amarya.
Yawwa, ko ke fa?
Yaya na?
Na'am.
Ai da ina ɗauka ba za ka cika ma alƙawarin da ka ce za ka taho min da ɗoɗar for women.
Ni na isa, masoyiyata. Ai dole ne ma in cika miki alƙawarin ki saboda farin cikin ki shine nawa. Dodar for women kuma shine duniyar ma'aurata.
Ɗoɗar for women.
Shine zaɓina. Ɗoɗar for Women shine farin ciki na.
Wannan haka yake. To albishirinki.
Goro.
Ni ma ba a banna a baya ba. Ga namu ɗoɗar 3 in 1. Namu na maza kenan. Kin san aka ce Hausawa suka ce ko kana da kyau to ka ƙara da wanka. Ɗoɗar for women and ɗoɗar for men shine farin cikin ma'aurata.
Ɗoɗar for Women shine farin ciki na. Ɗoɗar for Women shine zaɓi na.
Domin samun farin ciki da na iyalanka, kasance da ɗoɗar Medicine Herbal. Haka zalika za ku iya samun magungunanmu a duk wani Islamic chemist da ke faɗin Najeriya. Kamar irin manya-manyan kasuwannin da muke da su na gida irin su kasuwar Sabon Gari, kasuwar Kurmi da kuma inda reshen mu yake na Gwammaja, insha Allah. Haka zalika za ku iya samun mu a Brigade Tsamiya Gama Plaza. Haka zalika za mu ajiye muku lambar wayan mu domin masu tuntuɓar mu.
Shadow Production.
Aiwa. Dodar for women na mata shine mai sitirta mata. Dodar for women na mata magani mai gyaggyara mata. Ni'ima ke kara wa mata. Uwar gida matsalar gida kau. Mai sa amarya zama gida lau. Dodar yanci na mata. Dodar takama na mata. Dodar gadara na mata. Dodar mai saita mata. Dodar mai canza mata. Uwar gida ga magani na mata. Dodar for women da daɗi. Dodar sa maza da kauli. Uwar gida na da amarya ga warakar matsalar ku ta zo. Dodar for women na sanyi mai sa mazaje kyauta da nauyi. Da ke riƙe naki dodar komai kike so ki sa shi zai yi. In dai kin riƙe dodar for women ba ke babu bulayi. Maganin ingancin sa yayi in kika sha za ki ga sauyi sa mai gida rawa da juyi. Ki sha maganin da za ki ji kin dawo mace daldal. Ka sai mata maganin da za ta sa dariyar ka kyalkyal. Ingancin maganin mu yayi natural ke kawar da sanyi. Dodar herbal medicine an shaida maganin ku yayi. Dodar for women ko yayi. Dodar for women da daɗi. Dodar sa maza da kauli. Uwar gida na da amarya ga warakar matsalar ku ta zo.
Wajen ka na zo. Ina so za mu yi magana da kai.
Alhaji Tafida.
Malam Usman.
Ni Usman ka zo waje na mai magana?
Kwarai.
To ina zuwa da Allah.
To bismillah.
Zo ki gani. Bismillahirrahmanirrahim. Kin gane wannan?
Ƙwarai. Na gane shi.
To wai shi ne ya zo wajena yake son mu yi magana. Ya zo wajena ni Usman Tafida, Alhaji Tafida ya zo wajen Usman.
Abin akwai ban mamaki ma.
Alhaji Tafida, me ke tafa da kai?
Malam Usman, ba wani abu ba ne. Illa face wani abu ƙwaya ɗaya tak da nake nema a wajenka. Wanda nake so kai ka sa ɗanka.
Ni?
Eh. Ka sa ɗanka ya goge wannan ɗaukan da ya yi, wanda yake barazana cewa zai yaɗa shi a duniya a kafofin yaɗa labarai na yanar gizo. Wanda yake mun barazana, wanda yake so ya zuba min da mutuncina da ƙimata da daraja da Allah ya mun a ƙasar nan. Yake so kuma ya ɓata min siyasata.
Na'am.
Idan har yayi haka, ina tabbatar maka duk abin da kake so zan maka shi kuma zan mallaka maka shi. Hatta wannan gidan Zan baka shi.
Alhaji Tafida, meye ribarka idan ya goge bidiyon? Me kake so ka ciwa idan har na sa Habu ya goge wannan bidiyon?
Saboda idan ya goge, mutuncina da kimata da darajata za ta kasance, za ta dawwama. Sannan takarata ta siyasa tana nan daram daƙam.
Oh, Alhaji Tafida, kai kana da mutunci da kima da daraja da kake tarairaya da baka so ya zube a idon duniya. Ni ne bani da su? Ka mance a lokacin da na yi aiki a ƙarƙashinka a kamfani a kan laifin da ba nawa ba, aka tirsasa ni na amsa laifin da ba ni na yi ba, aka kai ni gidan yari, aka zubar da mutunci na, aka zubar da kimata, aka zubar da darajata. Duk wannan bai maka ba, Tafi da sai da ka kai ni gidan yari. Gida ɗaya tilo da na mallaka nake rufin asiri da iyalina, shi muka fansar muka dawo cikin gidan haya. Cikin gidan haya a neman wulakancin safe daban na rana daban. Ba yadda za a iyalina su fito su zauna a tsakar gida su sha iska, sai an faɗo masu bakatatan ba sallama saboda ina gidan haya. Kai ne yau kake da mutuncin da kake tarairaya kada a yi. Na gode da ka sanar da ni abin da ban sani ba. Zai zo, zan karɓi bidiyon da ni yanzu za a yi rikicin.
Malam, gani nai ya kamata ka yi haƙuri. In ba haƙurin ba, me za mu yi? Ko da gida ko ba mu da gida, ba za mu iya ja da su ba. Haƙurin nan dai shi ya kamata ka yi.
A'a Murja, a farkon ganin da na mishi na ɗauka ya zo ne mai sulhu ya nemi yafiya a kan zarafi na da ya ci. A'a, zuwa ya ƙare min barazana da kuɗi saboda Allah ya mallaka mishi, ni na mutuncin ya zuba. Shi yanzu nashi yake son a tattare. Allah ya kawo Habu. Wuce ki shiga cikin gida. Za ki shiga ko ba ki shiga ba? Shi talaka a gidansa sarki ne don ya isa da gidan shi. Ina da yaƙini a gidanka a gaban matarka baka isa kai irin wannan umarnin abu ba.
Malam Usman.
Tafida.
Ina son ka sani, wasa da zaki babu takunkumi ganganci ne.
Gaskiya ne.
Amma tun da ka furta haka, ni da kai mu zuba shege ka fasa, you will see. Mu zuba mu.
To Alhaji Usman.
Wa ya san gobe? Wa ya san gobe? Wa ya san gobe?
Ba wannan ba ne? Sai ya gagare kasa ba, inda ina ƙasa.
Muna tare da Allah.
Amma me yasa baka sanar da ni da wuri ba?
To, wallahi dai a haka abin ya zo. Ni ma ka san ban san abin haka ta faru ba saboda sun yi amfani da abin ne ta bayan gida, babu yadda za a yi.
Amma da ka sanar da ni ba zan bari ka tura bidiyon nan ba.
Wallahi ni ma dai sai da na tura bidiyon ne na gano cewar akwai matsala a cikin tura shi, amma babu matsala in Allah yadda.
To amma me kake tsammani?
Wallahi ni abin da nake tsammani kawai an biyo ta bayan gida ne, ka gane, aka sai da gidan ba tare da mun sani ba. Kuma ya amfani da Malam Dauda ne ya ci mana mutunci saboda ka san Malam Dauda mayan kuɗi ne, azzalimi ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne, ni kaina haka tunani na ya bani. Kar ka damu, akwai gida da na gina wanda da zan yi aure. Tunda an ɗaga auren sai ku tashi ku koma gidan. Ka gane? Wannan.
To kai kuma fa?
A'a, Allah kar ka damu, ku koma. Ni in auren ya zo sai in gina wani gidan, ai ba wani abu ba ne. Kawai ku koma ciki.
Labaran mun gode. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci.
Ba godiya.
Allah ya bar zumunci.
Bayan wannan kuma idan na koma in komai ya warware sai kawai in neme ka mu haɗu kawai mu ɗan dinga ɗan kasuwancin tare.
Allah sarki. Na gode sosai Labaran. Kuma in Allah da wannan gida za mu riƙe shi amana har zuwa lokacin da zaka buƙace shi in Allah ya so yadda.
Kar ka damu wannan.
Mun gode. Mun gode sosai. Allah sarki. Gaskiya Labaran kana da kirki.
Ji daɗin abu.
Kuma wannan abin ba mu san ma wace irin godiya za mu yi maka ba.
Na gode sosai abokina. Na gode, na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da Allah ya bar zumunci.
Kai ka sa ni
Yau kaɗai tilo gare ka, gobe san ba ta hannunka.
Ka san menene?
A'a.
Ya kamata mu daina wannan ɓoye-ɓoyen ni da kai.
To me kike so mu yi, Ilham?
Saboda na ga mun fahimci juna ni da kai, kuma akwai shakuwa a tsakaninmu. Tunda har ina iya ɓata wa mahaifina saboda kai.
Gaskiya ne. Ni ma na fahimci irin sadakar da kika yi akan soyayya ta. Amma inda gizo yake saƙan, Ilham, kina ga Daddy ba zai ba mu matsala ba?
Wace irin matsala?
Ina nufin kina ga Daddy zai amince miki aure yanzu?
Me kake nufi da matsala?
Ina nufin kina ga Daddy zai amince miki aure yanzu kuwa?
Ai ba daɗin wannan siyasar da ta karatu ba, babu abin da zai hana Daddy ya yi min abin da nake so. Ni fa a cikin gidanmu ko duk abin da nake so shi ake yi.
Haka ne. Na kuma daɗe da fahimtar haka domin na daɗe ina nazarin ki, Ilham.
Amma sai dai har yanzu baka faɗa min ko kai waye ba. Ina so in san ko waye kai da kuma mutanen gidanku.
Ai sani na, Ilham, ba wani abu ne mai wahala. Kin san familin Bagudu? To ni dan wannan family ne. Da yake kin san ba zama muke a ƙasar nan ba, shi yasa ba za ki iya sani na ba.
Wow.
Duk da dai ni ma ban daɗe da dawowa daga Turai ba, na je na kammala karatuna a fannin jarida.
So fantastic. Gaskiya ka burge ni sosai.
Allah sarki. Babu komai. Very soon ke ma zan shigar da ke cikin gidan familin mu su ganki ki gana da su domin akwai wani tanadi da na miki na musamman.
To shikenan. Yanzu dai ka ga yamma yayi, bari in zo in tafi, Hajiya bata san na fito ba. Lallaɓowa ne. Idan mun sake haɗuwa akwai wani abu da nake so ka taimaka min da shi akan wata matsala.
Baki da matsala. Kin san ni naki ne, Ilham, kuma ki mata wace ko?
To shikenan, sai mun yi waya.
Sai mun yi magana. Bye. Ka ji kai. Har yanzu cewa mun shaku da juna. Yarinya ƙarya ki ta kusa ƙarewa. Sauran kiris na cimma manufata a kanki. Hello, ba duhu. Yawwa. Ga ta nan ta taho kuma ta hanyar da kuke ta nan za ta biyo. Saboda haka duk yanda za a yi ku cin mata, ku lalata mata tunani. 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 Okay, thanks. Sai na ji ka.
Aiwa. Dodar for women na mata shine mai sitirta mata. Dodar for women na mata magani mai gyaggyara mata. Ni'ima ke kara wa mata. Uwar gida matsalar gida kau. Mai sa amarya zama gida lau. Dodar yanci na mata. Dodar takama na mata. Dodar gadara na mata. Dodar mai saita mata. Dodar mai canza mata. Uwar gida ga magani na mata. Dodar for women da daɗi. Dodar sa maza da kauli. Uwar gida na da amarya ga warakar matsalar ku ta zo. Dodar for women na sanyi mai sa mazaje kyauta da nauyi. Da ke riƙe naki dodar komai kike so ki sa shi zai yi. In dai kin riƙe dodar for women ba ke babu bulayi. Maganin ingancin sa yayi in kika sha zaki ga sauyi sa mai gida rawa da juyi. Ki sha maganin da za ki ji kin dawo mace daldal. Ka sai mata maganin da za ta sa dariyar ka kyalkyal. Ingancin maganin mu yayi natural ke kawar da sanyi. Dodar Herbal.
Medicine an shaida maganin ku yayi. Dodar for women ko yayi. Dodar for women da daɗi. Dodar sa maza da kauri. Uwar gida na da amarya, ga warakar matsalar ku ta zo.
Wa ya san gobe? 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 Rana shin ta ina za ta bullo? Wa ya san gobe? Wanda yake sama ko zai zillo? Wa ya san gobe? Wanda yake ƙasa ko zai kai ƙolo? Wa ya san gobe? Indai da ranka ka sha kallo. Wa ya san gobe? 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 Yau kaɗai tilo gare ka, gobe san ba ta hannunka, ɗaukaka ko matsayinka, ko kuɗi ko ahalinka, lokaci zai sa su barka, zamani mai ajewa da ɗauka,